Bayan ya shiga aljanna, Annabi alaihi salatu wassalamu datse saboda yanayin lokaci. Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga aljanna. Annabi mala'ika Jibrilu ya riƙo Annabi ba inda suka zo sai zuwa wannan duniya. Jibrilu zai rabu da Annabi, sai Jibrilu ya ce, ya uban ya ma'aikin Allah, Allah ya ce, fa amma bi ni'imata rabbika fa haddis. Allah ya ce, ni'imar da Allah ka Ubangijinka ya maka, Allah ya ce ka zantar da ita. Wannan tasa, ai gari na wayewa ƙa'idar Aba Jahal, kullum sai ya zo ya tambayi Annabi, yau Ubangijin naka da me ya zo ma, yau me aka yi ma wahayi, sai ku aka yi sa'a an yi Isra'i da Mi'iraji. Annabi alaihi salatu wassalam, Aba Jahal yana zuwa ya ce, yau da mai Ubangiji ka zo ma, sai ya ce, Allah na a daren jiya ya yi Isra'i da Mi'iraji da ni. Aba Jahal ya ce, daga ina? Annabi ya ce, daga nan Maka zuwa Baitul Maqdisi. Kuma sannan ma ya hau da ni sama. Aba Jahal ya ce, dakata, tsaya. Ina Walidu? Ya ce, gani, ina Asi? Mun je Baitul Maqdisi da ku. Tafiyar kwana nawa ce? Kwana 40, doki yana gudu daga Maka zuwa Baitul Maqdisi. Kuma kai ka ce mana a daren jiya an je sama ma ka batta. Kai da baka da fuka-fukiya za a yi ka hau nan. Ai ba ma zai yi ba, magana sama ma ka ƙyale ta. Mu yanzu jayayyar mu ma a Baitul Maqdisi. Amma idan ka je Baitul Maqdisi kamar yadda ka faɗa, in na tara jama'a zaka gaya kowa. Annabi ya ce zan hau dutse in gaya kowa. Aiku Abajal ya taro mutane, gaya musu. Annabi ya ce ya ku jama'a, a daren jiya Allah subhanahu ta'ala yayi Isra'i da ni daga Baitul Maqdis zuwa daga Baitul Lahil Harami zuwa Baitul Maqdis, sannan yayi Mi'raji da ni. Ya hau da ni sama ta ɗaya, ya kai ni ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta bakwai, ya je da ni inda wani bawansa bai taɓa zuwa ba, mutum ko aljan ko mala'ika. Mutane aka yi shiru. Sai Abajal ya ce to, sai Annabi ya ce, Abajal ya ce to, in ka je aljanna, ka je Baitul Maqdisi, siffanta mana yaya take. Shi kuma Annabi a dare aka je da shi. Kuma da aka je da shi, Annabi bai tsaya ya kalle ta cikinta da wajenta ba baki ɗaya. Allah ya ce, Jibrilu, ka ɗauki Baitul Maqdisi, ka kai wa manzon Allah gabansa, ka yaye masa komai, ya ga komai, ya ba su labarin yadda take. Aiku Annabi yana zaune, kawai sai ga Jibrilu ya fito Baitul Maqdis ya zubo ta a nan, ya kawo gaban Annabi yayi haka. To ai Jibrilu ne, Baitul Maqdis a wajensa wata aba ce mai girma, yana zuwa kawai ya buɗe ta. Yace ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yana karanta gaisuwa a gare ka ga Baitul Maqdis, Allah ya ce ka siffanta musu. Annabi ya ce kai Abajal, ina Sa'asi, ina Walid, ina kuke? Allah ya ɗauko min Baitul Maqdis ya ajiye min a gabana. Ya ce Abaja ya ce tana ina? Maganta wai shi leƙa ta zai ya gani, bai san shi idansa bai isa ya ganta ba. Annabi ya ce to ainihin masallacin Baitul Maqdis idan ka je shi yana da ƙofa guda uku, akwai guda ɗaya wacce take fuskantar ka, akwai ɗaya daga ɓangaren arewaci, akwai ɗaya daga ɓangaren kudanci. A bayan Baitul Maqdisi akwai wani rami wanda in an yi shara nan ake zuwa a zuba. Sannan a gefen Baitul Maqdisi akwai wata bishiya, sannan ga ainihin abin zuba ruwa da ƙoƙuna na alwala. Idan ka shiga Baitul Maqdisi yana da ginshiƙe guda huɗu, irin kamar in ce fula kenan, wacce ta tokare nan, ta tokare nan, ta tokare nan. Sannan kana shiga Baitul Maqdisi daga ɓangaren dama akwai alkuki, an san alkuki, iyayenmu na da su suka san alkuki. A ginin ƙasa ake yin sa, a rarake ƙasa, a rarake ƙasa, ana ajiye a ci balbal. To shine alkuki. Annabi ya ce to akwai wannan alkuki, sannan yana da shimfiɗa guda uku, ɗaya, biyu, uku, sai kuma inda liman yake tsayuwa. Abaja alfa ya fa duk abin da Annabi yake faɗa fa haka Baitul Maqdis yake. Shi yasa mu ma muka samu irin tibin nan da zaka kamo tasoshi kaga duk abin da ke faruwa a duniya.
To Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su labarin duk yadda Baitul Maqdis. Sai Annabi ya ce, muna tafe ni da mala'ika Jibrilu tsakanin sama da ƙasa, akwai wani kwari da ake cewa kwarin Ranuna'a. A wannan kwarin na ga wasu mutane suna tafiya makiyaya, raƙuminsu ya fa ya ɓata. Har na yi musu magana, nake ce musu raƙuminku yana waje kaza, kuma waɗannan mutanen suna nan za su shigo garin Maka dab da ɓullowar rana. Ai kuwa, Abaja da zai zira ido rana kawai yake kallo ta ya ga ta fito wata, ya ga waɗannan mutanen za su shigo. Ai rana tana bullowa kawai sai ga su sun shigo. Ai ku aka je aka tare su. Yaya, Abajar ya fara musu tambaya, suka ce ƙwarai da gaske. Mun ji wani mai kira yana kira tsakanin sama da ƙasa, yana ce mana raƙuminmu ya ɓata, muna neman sa yana guri kaza, muna dubawa muka gan shi. To nan fa masu imani aka dinga imani, masu imani aka dinga amma fa imaninsu a ƙirji yake, dan ba za su iya bayyana shi ba. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yayi Isra'i da Mi'raji. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan, a taƙaice dai in datse saboda yanayin lokaci. Annabi alaihi salatu wassalam, wato bayan Annabi ya yi hijira daga Makka, duk da irin fafata wadda aka yi a Makka da ɗauki ba daɗi. Annabi ya yi hijira ya koma izuwa Madina. Da Annabi ya je izuwa Madina, Annabi ya tarar Madina tana da Yahudawa, kuma a duniya akwai sarakuna. Annabi kawai sai ya shiga rubuta wasiƙa izuwa ga sarakunan duniya baki ɗayanta. Annabi ya rubuta wasiƙa, aka aika wa Hirƙila, sarkin ƙasar Rom. Annabi alayhi salatu wassalam ya rubuta wasiƙa, aka tura wa sarki Muƙauƙisu. Annabi ya rubuta wasiƙa, haka dai Annabi bayan ya shiga aljanna, Annabi alayhi salatu wassalam datse saboda yanayin lokaci. Annabi alayhi salatu wassalam ya fito daga aljanna. Annabi mala'ika Jibrilu ya riƙo Annabi ba inda suka zo sai zuwa wannan duniya.